Wannan muryar da ke ji, nakan yi amfani da ita wajen manyan mutane, ko baban actor haka, ko baban yarinyar fim, to nakan yi amfani da wannan muryar.
Sannan kuma ita wannan muryar yawanci dattawa nake yi wa muryar nan. Mutum tsoho wanda ya kai shekara 80 zuwa 90 haka. Yawwa.
Sannan kuma nakan yi amfani da wannan muryar. Eh, kin ga muryar ta saki dariya. To nakan yi amfani da wannan muryar a matsayin wato ɗan barkwanci.
Ai ko gashi nan ko na yi dariya.
Zan baki bonus ɗin ɗaya.
Okay.
Sannan nakan yi amfani da wannan muryar a matsayin bad guy.
The boss.
Kin gane ashe?
Na gane. An ce kawo fassara na fina-finan Indiya to Hausa ya kawo maka dalilin da ka samu matsala da 'yan fim.
No.
An yi haka kuma meye dalili? Amma kakan nemi izini a wurin masu wa'innan fina-finan kafin ka fassara, ko kawai kana fassarawa shikenan? Wani irin ƙalubale ka fuskanta lokacin da ka fara wannan sana'a ta fassara? A kamfaninka ka raini mutane da dama wanda suke muryoyi daban-daban. Yanzu kuma duka ba kwa tare da su. Ka yaye su ne ko kuma su sun gudu sun tafi ko sun butulce maka ko kuma kawai kai ne ka butulce musu? Akwai tarin kalmomi a cikin fassarar da kuke yi. Kamar misali su burbuɗa da sauransu. Kai kake zama ka ƙirƙiro su ko kuma dama can suna nan ne ka ɗauko ne? Saboda wayansu daga cikin kalmomin nan ba a taɓa jin su ba sai daga bakin ku.
Gaskiya ne.
Wace tambaya ce aka fi yi maka da kuma duk sanda zaka tashi ba da amsa ba a gane me kake nufi? Shin an taɓa baka shawarar da ta fi kuɗi?